أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau kamar kullum kuna tare da ni Dr. Adamu Salisu Hassan daga nan cibiyar Malladan Herbal Medicine Center, da za ku saurari bayani akan wani abu da ake kira da suna pumpkin seed. Wato wannan shirinmu ne kamar kullum da muke yi akan kiwon lafiya na bil'adama. Ko da wani lokaci Bahaushe yakan ce da magani a gonar yaro. Wato za mu ji yadda pumpkin seed yake da kuma yadda yake taka rawa a gurin kiwon lafiyar mu. Kamar yadda muke bayani kullum, za ku iya neman mu a cibiyarmu da ke Malladan Herbal Medicine Center a Goron Dutse, titin Jakara zuwa Goron Dutse, daidai gidan Salihi Iliyasu, daura da gidan da ake kira gidan Faifa, ko kuma a neme mu akan nambar mu 08035795703 ko nambar mu 08053222229. Da fatan za a yi saurare lafiya. Pumpkin seed shine abin da kamar yadda kuka sani da suna wato 'ya'yan kabewa. 'Ya'yan kabewa yana da matuƙar mahimmanci a gangar jikin bil'adama. Da 'ya'yan kabewa ana iya wato launa magani na ƙarfin maza, kuma da 'ya'yan kabewa ana iya sarrafa shi ya zama magani na ni'imar mata. Da 'ya'yan kabewa ana iya yin maganin hawan jini, da 'ya'yan kabewa ana iya yin maganin ciwon ƙoda, da 'ya'yan kabewa ana iya yin maganin ciwon hanta, da 'ya'yan kabewa akan yi abubuwa mabambanta, ana iya yin maganin ciwon kyansa da 'ya'yan kabewa. Sannan kuma ana iya rage cholesterol da 'ya'yan kabewa, wato ƙiban nan da take samar da wato obesity, wadda take rikita jiki, take buɗewa wato ƙofa, take buɗewa kowace irin cuta ƙofa. Da 'ya'yan kabewa ana iya warware matsalar ciwon zuciya, da 'ya'yan kabewa ana iya warware matsalar ciwon nan da ake kira prostate cancer ko prostate enlargement da su sauran matsaltsalu na prostate. Da 'ya'yan kabewa ana iya warware matsalar ƙarancin haihuwa ko kuma abin da ya kama da haka. Bari mu ji yadda 'ya'yan kabewa ke iya taka rawa a cikin lafiyar bil'adama. 'Ya'yan kabewa, kamar yadda USDA, wato United States Development of Agriculture, suka yi lissafi suka tantance 'ya'yan kabewa da kuma irin gudunmuwar da za su iya bayarwa a cikin lafiyar bil'adama, sun gano cewa yana ɗauke da fat 19 gram. Wato idan an samu kamar 'ya'yan kabewa kamar 100 gram, wato gram 100, to ana samun adadin calories a cikinsa kamar kimanin 446. Calories shine sinadarin nan da yake shiga gangar jiki, wato wanda yake gina gangar jiki. Daga lokacin da aka samu wato protein, da aka samu carbohydrate, suka narke suka zama ruwa, ruwan nan da ake kira cholesterol, wato idan sun shiga cikin jiki suna zama calories ne. Shine sinadarin da gangar jiki take iya ɗauka. Kowane cell a cikin jikin ɗan adam yakan ɗauka, wato ya yi amfani da shi gurin ginuwar jiki da samun lafiya da ƙwarin jiki. Wato a jikin idan aka samu adadin da muka faɗa, wato kamar gram 100 na 'ya'yan kabewa, to yana da fat kamar kimanin gram 19, wanda ya daidai da wato 29%. Wato akwai wani abu sinadari da ake kira saturated fat wanda yake 3.7 gram, wanda ya daidai da percentage 18. Akwai poly saturated fat wanda yake 9 gram, wanda ya wato shi 9 gram ne kacal a ciki. Akwai mono unsaturated fat. Mono unsaturated fat yana yin daidai da wato 6 gram. Akwai cholesterol wanda yake 0 gram ne A cikinsa wanda ya yi daidai da 0%, wato cholesterol yana daidai da 0%, babu cholesterol a cikinsa. Akwai sodium 18 gram wanda ya yi daidai da 0%. Akwai potassium shi kuma 919 gram, 919 wanda ya yi daidai da 26%. Akwai total carbohydrate 54 gram wanda ya yi daidai da wato 18% a cikinsa. Akwai diet fiber, wato wannan dusar da ake buƙata wadda take taimakawa stomach gurin narkar da abinci da kuma daidaita shi zuwa ga lafiyar jiki, tana yi daidai da wato 18 gram wanda ya yi daidai da 72%. Akwai protein 19 gram wanda ya daidai da 38%. Wato kenan yanzu idan da za ka nemi nama, ka nemi kwai, ka nemi gyada da shauransu, sai ya zamto cewa baka samu ba ko kana gurin da aka samu karancinsu. To idan ka ci 'ya'yan kabewa, wannan bizir ɗin na kabewa zai samar maka da 72% a cikin abincinka wanda zai zama protein ne. Kaga kenan duk abin da kake buƙata na ginuwar jikinka zaka same shi a cikin 'ya'yan kabewa. Akwai protein, akwai vitamin A wanda yake daidai da 1%, akwai vitamin C 0%, akwai calcium 5%, akwai iron wanda yake 18% a cikin 'ya'yan kabewa wanda ya yi daidai da gram 100. Akwai vitamin B6 wanda yake 0%. Akwai cobalamin wanda yake 0%. Akwai magnesium 65% a cikin 'ya'yan kabewa wanda yake giram 100. Wato 'ya'yan kabewa, idan muka yi la'akari da abubuwan da suke cikinsa, wato waɗannan wato chemical ɗin da element da Allah Ta'ala ya tanada a cikin 'ya'yan kabewa, sai mu ga kamar kenan idan da za mu iya sarrafa shi ta inda ya dace, to lallai 'ya'yan kabewa kaɗai ya isa ya magance mana matsaltsalin duka da suke damu. Maza da dama sukan so su zama suna da wato suna samun kuzari na yadda za su dinga saduwa da 'ya'ya mata, wato ma'ana da matekunsu a daidai lokacin da suke buƙata, kuma ya zamto cewa suna jimawa. To da 'ya'yan kabewa, idan da za a samu 'ya'yan kabewa kamar kimanin cokali 5, a niƙe shi a daidai lokacin da ya rage kamar bai fi awa 2 a yi wannan jima'in ba, a niƙe 'ya'yan kabewa a sha shi da ruwan shayi, insha Allahu zai kawo maka kuzari a gurin jima'i. Wannan mun ba da shi ne a matsayin sadaka. Akwai abubuwa mabambanta kamar yadda muka yi magana, da 'ya'yan kabewa za a iya warware matsalar ciwon hanta, da 'ya'yan kabewa za a iya warware matsalar ciwon wato ciwon kansa, da 'ya'yan kabewa za a iya warware matsalar wato ciwon zuciya, da 'ya'yan kabewa za a iya warware matsaltsalu mabambanta. Wannan mun ba da shi da fatan cewa za a yi bincike kuma za a bibiya, za a yi kyakkyawan amfani da shi domin ginuwar lafiyarmu. Idan kana amfani da 'ya'yan kabewa a kullum, wato gangar jikinka zai baka kariya ne a gangar jikinka daga kamuwa da kowane irin ciwo da ikon Allah. Da fatan Allah Ta'ala ya ba mu dacewa. Kamar yadda muka ce, kun saurari wannan shiri daga ni Dr. Adamu Salisu Hassan daga nan cibiyar mu ta Malladan Herbal Medicine Center. Za ku iya neman mu kuma a titin Jakara zuwa Goron Dutse, daidai gidan Faifa, daura da gidan Salihi Iliyasu, ko kuma a nambar mu ta 08035795703. Da fatan Allah ya ba da ikon zuwa. Amin.